أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja, masu sauraron wannan tasha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi mana fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Kamar yadda muka sani, a cikin jerin shirye-shiryen wannan tasha a yau insha Allah muna kan shirin aiki da hankali. Shiri ne wanda muke fatan ya saita hankulanmu, yadda tunaninmu zai zama mai kyau kuma ai hankulanmu suna yin aiki kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya halicce su a tattare da mu don su mana aikin. A cikin mafi tsadar aiki da hankali, wato shine mutum mai aiki da hankalinsa, tunaninsa ya zama ya tsabtatu. Ƙarshen tsabtar tunani shine mutum ya dinga kyautata wa mahaliccinsa zato. Wato a duk lokacin da wani abu ya faru, mutum ya zama yana kyakkyawan zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aiki ne da hankali, saboda idan mutum ya yadda da Allah, ya lura kuma ya san cewar ga yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ta hanyar siffofinsa da sunayensa, to duk abin da ya faru a faɗin duniyan nan, duk abin da mutum yake ciki, duk abin da mutum yake kallo, duk abin da aka ba mutum labari game da abin da yake wakana a cikin duniya, ƙarshen abin da zai yanke hukunci zai wa mahaliccinsa kyakkyawan zato. Aiki da hankali maƙurar amfanin shi shine mutum ya kyautata mahaliccinsa zato, kada mutum ya taɓa zargin wani hukunci da Allah subhanahu ta'ala ya zartar a cikin halittarsa a duniya, kada ya kuskura, ko kuma wani hukunci da zai zarta a lahira. Shine aiki da hankali. Mutum ya tabbatar da cewar adalci ga Allah shi shi kaɗai yake, sai wanda ya bi Allah shine kuma yake yin adalci a bisa umarnin Allah. Mutuna na ‘yan uwa, abinda za mu yi tunani shine, shin Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mana wani aike a lokacin da muke cikunan iyayenmu, ma'ana lokacin da muke ciki? Allah ya yi mana wani aike da yake umartar mu mu yi wani abu da zai amfanar da mu a rayuwarmu ta duniya? Sannan mu tunani mu gani, mu yi tunani yadda tunaninmu zai nesa, ko kuma mu yi tunani Allah subhanahu wa ta'ala ya tsoratar da mu, ya ja kunnenmu daga wasu daga cikin fitinu da suke faruwa a cikin duniya. Ma'ana ya tsoratar da mu a ciki a ce mana idan muka zo duniya akwai fitina, akwai abubuwa daban-daban, an yi mana haka? Ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance duniya da gidaje guda biyu kawai, wannan gida na daɗi, wannan gida na wahala. Mi tunani, Allah yi mana haka? Akwai wanda ya faɗa wa ɗaya daga cikinmu aka aiko masa aka faɗa masa cewar ya yi wani aiki an umarce shi a ciki saboda ya tara amfaninnukan da zai amfana a duniya? Ko kuma an aika wa ɗaya daga cikinmu cewa ga fa fitintunin da suke cikin duniya, saboda haka ya ji tsoron me zai faru a cikin duniyarsa. Wannan tunanin ya kamata mu yi dogon tunani ‘yan uwa bayan kun gama sauraron wannan. Amsa da ni zan iya bayarwa a nan ko ku yi tunaninku. Mun san cewar Allah bai yi haka ba. Allah subhanahu wa ta'ala bai yi haka ba. Abinda Allah ya yi na farko ga ɗan adam a cikin abubuwan da Allah ya yi wa ɗan adam, da ya halicce shi a cikin mahaifiyarsa, ya ba shi kariya, kariyar da idan mutum ma kamar yana karanta yanda tun daga tayi yake rayuwa har izuwa lokacin da yake girma yake fitowa, wallahi ko a ce bai da imani, in Allah ya datar da shi da shirya zai iya musulunta. Afwan. To bayan wannan ya ba shi kariya, ya ba shi ci, ya ba shi sha, subhanallah, yana cikin lafiya. Mu duba mu ga yadda jariri yake fitowa. Ya fi mu da muke wanka, muke komai, muke cin abincin da muke so. Saboda yadda aka ba shi kariyar duba, ba a nemi komai a wurin shi ba, ba a kallafa masa komai ba. To abinda Allah subhanahu wataala ya tanadan masa shine, sai Allah ya tanadan masa iyaye tun kafin ya zo duniya da kuma ƴan uwa. Yana ciki ba a san wane ne a cikin cikin ba, ba a san zai rayu ba ko ba zai rayu ba idan ya fito. Amma iyaye sun riga sun tanada masa abubuwa daban-daban daban, ya danganta da iyaye. Iyayen ma da ba sa tanadi kafin ɗa ya zo, to yana zuwa kuma hankali zai tashi a bazama a nemar masa abin da zai yi amfani. Ko da kwa ba su da shi, dangi za su yi musu wannan. Ko da dangin su ba su da shi, ‘yan uwa musulmai za su yi musu wannan. An tanadar masa iyaye, an tanadar masa ‘yan uwa, kowa yana farin ciki, ana ta ma maganar cewar ai lokaci kaza wance za ta haihu, saboda ana dakonsa ana jiransa. Duba irin gatan da ɗa yake samu idan ya fito daga duniya. Duba irin farin jinin da Allah subhanahu wataala ke sa jariri. Allah subhanahu wataala cikin hikimarsa, afwan, cikin hikimarsa sai ya ɗauki wata irin ƙaunarsa sai ya saka wa iyaye, ya sarƙafe su da wannan ƙaunar. Mahaifi da mahaifiya za su iya yadda su abu ya same su akan ya sami ɗansu. Za su iya yadda su su bar abinci, ma'ana su kwana da yunwa ɗansu ya ci. Haka yake faruwa abin. Haka zuciyar ƴan uwa, haka zuciya, haka Allah ya sarƙafa zuciyar waɗanda za su raine shi da wannan ƙauna. Ba don wani abu ne, don su kula da shi, su koya masa yanda zai yi ya san Allah, ya bi Allah, saboda akwai aiki a gabansa da za a bashi a cikin rayuwa. Mu tuna na ƴan uwa da hankalin da Allah subhanahu wata'ala ya bamu, hankulan da Allah subhanahu wata'ala ya bamu, mu gani. Haka za a raini yaro tun daga fitowarsa. Shari'a bata ce komai ba. Ya shekara 1 lafiya, ya shekara 2 lafiya, ya shekara 3 lafiya, har sai ya kai shekarar balaga. Tukunna a lokacin shari'a za ta ce masa, to ya zo kuma a lokacin zai fara mi aikata wajibansa wanda zai rayu a lahira da su. Mu duba adalcin Allah. Su kuma waɗannan shekarun kafin ya balaga an bar wa iyaye su koya wa ɗansu duk wani abin da ya shafi ibada, bayan sun koyar da shi waye Allah, sun sa masa, sun allaka alaƙarsu da mahalicci, ya so Allah, sun sanar da shi waye wa manzansa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sun ta'allaq, sun haɗa su alaƙa, ma'ana yana san annabi alaihi salatu wasalam, Yana girmama maganarsa, yana jin umarninsa. A wannan shekarun kafin balaga ya kammalu, an koya masa abubuwa wanda zai iya riƙe rayuwarsa. To da zarar shari'a ita kuma ta fara umarni, dama already sun riga sun nuna masa. Sun riga sun nuna masa gashi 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 ga yadda addini yake, kuma ya ga yadda suke bin addini. Haka fa tsarin yake, yan uwa. Kun san ko akwai kuskure a rayuwarmu? A shirya yaro kafin nauyi ya hau kansa. Wato kamar a yi wa yaro ne shirin zuwa makaranta. Komai ya zama ready. Da zarar an sa shi a makaranta shi kenan sai a ɗauke shi a kai shi. To haka fa abin yake. Wannan adalci ne da karamci da alkhairi da tausasawa na Allah subhanahu wataala. To wanda yi maka wannan, wanda yi maka wannan, ina za ka yi zargin hukuncinsa? Ina za ka yi zargin ya halicce ka kaza, ya halicce ka kaza, ya halicce ka kaza? Zargi baya wurin hukuncin Allah, sai dai a karan kanmu ne za mu zargi kanmu. Sannan fitintunan da suke cikin duniya, ba abin da aka faɗa mana a ciki cewar duniya fa gidan fitina ce, don haka ku san yadda za ku yi ku taho da magungunanku da kariyarku da za ku rayu da shi a cikin duniya. Ba faɗa mana ba, saboda me? Allah subhanahu ta'ala ya ajiye mana magunguna a cikin duniya, wato maganin dukkanin fitina. Farkon maganin fitintunu shine imani. Don haka ma Allah subhanahu ta'ala a cikin Alkur'ani sai ya ba mu hoton rayuwar annabawa. Muka ga ya annabawa suka rayu. Duka rayuwarsa kudwa, abin koyi ne ga duk wanda ya imani da Allah. Sai muga cewar ga irin sarƙaƙiyar da rayuwarsu ta shiga, kai ba ma za a jarabe ka kamar yadda aka jaraba annabawa ba. Saboda annabawa su ne top, su ne on top a cikin halitta. Da aka jarrabar su ta fita kowa zafi. To duba irin sarƙaƙiyar rayuwarsu, mun ga yadda suke shiga, yadda suke fita, yadda suke shiga, yadda suke fita. Magani guda ɗaya ne, imani da Allah da tawakkali a gare shi, to Allah sai ya isar wa mutum. Sannan idan muka duba bayan annaba mabiyansu afan, in muka ga sahabbai da yadda suka yi rayuwa, da yadda suka yi abubuwansu, to wannan zai yi ne, wannan zai sa cewar mu koyi ya ake gwagwarmayar rayuwar duniya. Sannan wani abu da zai ƙayatar da mu ‘yan uwa, mahaliccinmu da girmansa da buwayarsa da isarsa, subhanallah, halittarsa mafi ƙanƙanta idan ya haɗa ka da ita, mutum ya mutu ya lalace. To amma mu duba mu gani, kafin abubuwa su samu ɗan adam sai da Allah subhanahu ta'ala ya riga ya faɗa masa condition ɗin mu'amalar da Allah zai yi da bawa. Allah cikin Suratul Baqara aya ta 155 zuwa ta 157 yake cewa, A'udhu billahi minash shaitani rajim. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Allahn da yake da isa da buwaya kuma yake da mulki faffaɗa wanda bai da misali, shi yake cewa, yake ce mana, kuma lallai za mu jarrabe ku da wani abin tsoro, wal ju'i da yunwa, wa naqsin min al amwal da tawayar dukiya, wal anfus da ta rayuka, wat thamarat da ta 'ya'yan itatuwa. Wato ya faɗa mana already dama zai jarrabe mu da wannan a duniya. Me jarraba? Zai testing ɗinmu, gwaji ne ya ga ya imanin yake da gaske ne, ya nuna wa bayi. Shi ya riga ya san imaninka na gaske ne ko ba na gaske ba ne. Allah yana jarraba ne saboda kai da kake cewa musulmi ne, to ga kanan ga jarrabawarka a hannun mutane. Ke da kike cewa mumina ce, to ga jarrabawarki a hannun mutane. Saboda haka mutane su bayansa su gani, shi ya riga ya san komai. Sai yake cewa to idan yayi wannan jarraban, sai yake cewa fa bashir sabiri. Dan haka yake cewa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam, ka yi albishir ga masu haƙuri. Su ne waɗanda waɗannan abubuwan za su same su.
Yunwa ta same su, tsoro ya same su, tawayar dukiya, tawayar rayuka, tawayar 'ya'yan itatuwa. Subhanallah. To masu haƙuri sai Allah ce ka yi musu albishir. Naka idan ka ga tsoro, tsoro yana iya zama a ciki, yana iya zuwa maka a cikin rayuwa. Ba dai kai ka jawo wa kanka ba, haka ya zo maka, to albishirinka ka yi haƙuri. Yunwa ta dirfafe ka, ba kai ka janyo wa kanka ba, ba saɓo ne ya yawa ba aka janye ni'ima. Yunwa ta zo ta same ka, aka jarrabe ka da yunwa, ba kai ka janyo wa kanka ba, to ka yi haƙuri. Saboda jarraba abin da za mu fahimta, akwai jarraba, akwai kuma hukunci, akwai uquba, akwai punishment, akwai kuma jarraba. Haka yake tafiya. Da haka gwanda ma mumini ya gane. Idan punishment ne, maza maza koma ga Allah ka tuba. Idan jarraba ce, baka yi wani abu ba ta zo maka, to alhamdulillah, ka nemi taimakon Allah ka ci wannan jarraba saboda tana da wuya. Idan tawaye dukiya ta zo, da kana da kuɗi, kana da komai, sai kawai dukiya ta zo ta narke, ba kai ka jawo kanka ba, Allah ne ya kawo wannan. Ko tawayar rayuka, ko ‘'ya'yan itatuwa aka yi farinsu, to fa bashiri sabiri. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ka yi albishir ga masu haƙuri. Sai faɗi siffarsu, ya masu haƙurin suke? Kawai ja za su yi su zauna? A'a, abin da suke shi ne alladhina idza asabatuhum musiba, su ne waɗanda idan wata musiba ta same su, ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, ƙwalu sai su ce inna lillahi, ma'ana dama mu bayin Allah ne, shi ya halicce mu, shi ya halicce mu, kuma mun sallama al'amarinmu a gare shi, saboda mun san duk abin da zai ba zai zalunce mu ba. Wa inna ilaihi raji'un, kuma gare shi za mu koma bayan mun mutu, wato daga wurinsa ka zo, wurinsa za ka koma. Dukkan tantan wadda mutum ya yi gurin Allah zai koma. To irinsu ne waɗannan. Sai Allah ya faɗi menene sakamakonsu na haƙurinsu, sai ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Waɗannan suna da yabo daga Ubangijinsu da rahama. Mun san yabo? Yabo Allah ya dinga yaban bayi, mahalicin ka yabe ka, babban rabo kenan. Sannan rahama Allah kuma ita ce ni'ima. Wato duk lokacin da rahama Allah ta samu mutum ya gama jin daɗi duniya da lahira. Dukkanin manyan bayi rahaman nan suke ta nema. Sai kuma Allah ce wa ula'ika humul muhtadun, kuma waɗannan su ne shiryayyu. Idan kana neman shiryayyu, ga su. Idan kana neman wanda rahama za ta dinga sauka a gare su, ga su. Idan kana neman masu haƙuri, su ne. To yanzu wannan irin mu'amala da mahaliccinmu yake da mu, wacce mu'amala ce ta kai ƙaye da karramawa kamar ta? Da haka ta ina mutum zai yi zargin wani hukunci da Allah subhanahu wataala ya aiwatar? Farko mutum ya fara zargin kanshi, ya binciki kanshi, ya tabbatar da, sannan kuma ya koma ya san Allah, ya duba ya ga ya yake aiwatar da abubuwansa. To wannan shine. Sannan gidan duniya kuma Allah subhanahu wataala bai saka mana shi ya zama kala kawai kala biyu ba. Gida ne wanda kawai ko dai gidan wuya ko dai gidan lahira ko dai gidan daɗi. A'a, Allah bai saka mana haka ba, sai ba mu ikhtiyar. Wato fili ne duniya fetal, duk abin da kake buƙata a cikin duniya a nan zaka neme shi, neme shi, kuma an kawo maka shi, neme shi. In Allah subhanahu wata'ala ka neme shi zai baka shi, in kuma bai baka ba zai baka wanda ya fi shi, ko kuma wanda yake daidai da shi ba shi din ba a amfani. Da haka duniya gidan nema ne, an ba mutum zaɓi akan cewar ya nemi alkhairi, ga an ba shi ga alkhairai ga kuma sharri. Idan ya nemi alkhairai zai samu, in ya nemi sharrika zai samu. Ba wanda yake tilasta ka akan ka nema. Wa yake tilasta mutum akan yi sabo? Wa kuma yake tilasta mutum akan yi biyayya? Shine idan ya zaɓa. In mutum ya zaɓi zai biyayya, sai ya nemi taimakon Allah, sai ya bashi ikon yayi.
In mutum ya zaɓi zai yi saɓo, shi da karan kansa yake wannan ƙudurar niyyar, Allah ba haka ya ce masa yi ba, sai shaiɗan kuma ya zo ya kawo masa ɗauki, saboda dama haka yake so ya halakar da shi. Sai mutum kuma ya aiwatar da abin da yake so ya yi. Saboda haka duniya gida ne wato mai faɗi da aka ce mutum ka nema, gashi nan an ba mu damar mu nemi duniya. In kana neman duniya immediately, ma'ana a nan za a neme ta, a nan za a same ta. Haka kuma duk mai son lahira a nan duniya zai neme ta. To da haka wannan abin da Allah subhanahu wata'ala yi mana ya isa a ce mutum ya yi tunani, ya yi tunani, ya yi tunani mahaliccinsa, ba abin da ba wanda mutum zai zauna ya dinga tunani akan hukuncin da yake zartarwa ba. Misali, mutum idan ba shi da kuɗi ya zauna ya dinga tunanin wai shi Allah baya son sa, ko kuma idan mutum ba shi da wani lafiya ya yi tunanin shi kawai aka jarraba da irin wannan cuta. Wannan ba haka ba ne. Idan muka fahimci mahaliccinmu yana kyakkyawar mu'amala da mu, ya gama bayyana mana komai a cikin littafinsa, menene ya rage mana? Mu je mu duba ya littafin yake, mu koye shi, mu fahimce shi, shikenan sai mu zauna da shi lafiya. Don haka a wannan bayanin da na yi, ya kamata mu san cewa lahira to kuma ita ta musamman ce. Kun ga duniya saboda me a cikinta za a iya neman ta kuma a mori abin da aka nema a ciki. Lahira kuma musamman ɗinta shine a duniya za a nemi lahira. A lahira idan mutum ya je ba shi da dama ko ta sekan wanda za a ba shi iya neman lahirarsa ya more ta a can, babu wallahi. A nan ne ake cin kasuwar. In ta watsi, in duniya ta watsi, mutum bai nemi lahira ba, to ba shi da lokacin kuma da zai nemi lahira. Ba shi da lokacin da zai nemi lahira. Saboda ya zama wajibi a gare mu ‘yan uwa mu guje wa saɓan Allah subhanahu wata'ala, mu taimaki kanmu, mu taimaki waɗanda suke ƙarƙashin mu. Ya kamata a ce mutum ya riƙa jin tsoron laifi, wato ya riƙa jin tsoron saɓa wa Allah subhanahu wata'ala, don kada Allah ya yi fushi da shi ya sa shi a wuta. Kamar yadda zai ji, wato kamar yadda zai ji tsoro idan ya hangi ƙaramin yaronsa ya tsallake wayar kejin zaki. Kun san zaki ana masa keji a fencing ɗin waya. To mutum ya ga yaronsa ya tsallake kawai, ya suɓuce, ya tsallake, ya haura wannan fencing ɗin, wannan wayar wato ta keji na zaki, kawai ya dire a gaban zaki. Ya za a ji? Ya za mu ji? Ya mutum zai ji ya ga ɗansa kawai ya je zu ya suɓuce kawai ya haura wannan fencing ɗin ta zaki, ya dire a gaban zaki. Ya san dai zaki ba lallamin shi zai ba. Ma'ana shi baba, shi mutum bai isa ya lallami zaki ba kai ya waɗa wani abu, ya san komai zai iya faruwa a lokaci. Don haka ya mutum zai ji zuciyarsa za ta. To haka ya kamata mutum a lokacin da zai zaɓo saɓo ya dinga jin wannan abu. Saboda ko da ɗan mutum ya dire wajen zaki, iyakaci kawai ya cinye shi, an gama. Amma ita kwa azabar Allah ba iyakaci kawai mutum ba mutuwa a lahira. Azaba ce mai ƙaƙƙiya, ko ta sekance azaba ce mai fitina, ba mutuwa. Azabar lahira ba za ta kashe mutum ba. Allah subhanahu wataala yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yan wuta wato a lokacin da suke wuta, saboda wuta ba ta da kyau, su ce ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, ce ya Maliku ka roƙa mana Allah ya kashe mu. Sai ya ba su amsa ce innakum makithun, ku mazauna ne a cikinta. Allah ka tsare mu. To don haka lahira ba a mutuwa, wuyarta kuma ba ta da kyau. Allah kai mana tsari. Da haka ‘yan uwa, ya kamata a dukkanin kai kawonmu mu dinga aiki da hankali wajen yadda Allah subhanahu ta'ala zai taimake mu mu ribaci rayuwarmu ta duniya, sannan mu kuma nemi rayuwarmu ta lahira, mu kasance cikin farin ciki a kodayaushe. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu da alkhairan da suke cikin wannan wata.
Allah ya datar da mu. ‘Yan uwa, kada ku manta da kabarbari da ambaton Allah da za mu yawaita a cikin waɗannan kwanaki. Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da mu a cikin alhairansa wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.